In hailala ne kuwa, ga bayanin nan a wani littafin na ke ce ma Na'atul Bidayati Tawsifun Nihayati. Na'atul Bidayati Tawsifun Nihayati. Ita asararu ne gaba ɗaya na Alƙur'ani. Ita ake ce ma Na'atul Bidayati wa Tawsifun Nihayati. A ciki ya kawo falalan zikiri, kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu sallama, lokuta guda huɗu. Kasan alif lam lam haƙuri ne, harfa guda huɗu ne. Wanda ke so Allah ya buɗa mishi, yake so amfani da zikiri, dan kasuwa ne ko wani sana'a yake da shi, ina so Allah ya buɗa mishi, to bayan sallar subahi ake karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah kafa 1000 bayan sallar subahi, kafa 1000 bayan sallar subahi, kafa 1000 bayan sallar subahi, kafa 1000. Kana haka insha Allah, Allah zai buɗa maka buɗi na alhairi, za ka yi farin ciki insha Allah. Kafa 1000, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yanzu kuma Allah kiyaye, shi da yarin jaya kana wani sabo, kana so Allah ya sa ka bari, ko wani yana sabo kana so Allah ya sa ya bari, ko wata tana sabo kana so Allah ya sa ta bari, shi mato kaman 12 rana shi ne za ka karanta la ilaha illallah kafa 1000. Wanda ake so ya tuba, Allah ya shirye shi daga wani laifi, shi ya karanta mishi. In ka kanka ne sai ka riƙa yi la ilaha illallah kafa 1000 da ni Allah ya shirye ka, Allah ya raba ka da wannan saban. In kuma wani za ka yi ma addu'an, sai ka karanta ka ce Allah ya shirye shi, ko wata za ka yi maka ka addu'a akan Allah ya shirye ta, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah kafa 1000. Ina kashi na biyu. Na subahi na neman jalabi ne, na 12 rana na neman shirya ne. Sai na uku kuma lokacin bacci, in kana so Allah ya sa ka yi bacci lafiya lau, ka tashi lafiya lau, kuma Allah ya sa a baccin ka yi mafarki mai kyau, mafarki za ka yi farin ciki da ita, Allah ya sa ka ga annabi a cikin annabawa, ko sabi a cikin sahabbai, ko wali a cikin waliyai, ko na bawan Allah, ko wani abin, ko alherin kirki. Kana so ka yi bacci mai kyau kuma ka tashi lafiya lau, kuma bacci Allah ya sa ka yi mafarki mai kyau. In za ka yi bacci sai karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah kafa 1000, kafa 1000, kafa 1000. Haka can kai baccin ruhinka Allah zai sa ɗauke ta a kai ta can alam arwahi, wajen rayukan manya-manyan bayan Allah inda suke mutane na gari, za ta can ta yawo a cikinsu. Duk wanda ta haɗu da shi, kai ma na suke farkin shi. Duk wanda ruhin naka ta haɗu da shi a can, to an kai kuma suke farkin shi. Idan ana biya lokacin bacci. Sai na uku, ana biya ta lokacin sahur, kamar ƙarfe 3 dare ake tashi karanta, 3 zuwa 4, zuwa 4:30. Amma aka ce an kira salatu, to ba daman kai. Ita kuma amfanin ta, kana so Allah ya karya dukkan makiyanka, ba sai ka faɗi suna ko ka ce wani da wani da wani ba. Kawai duk wanda ke indi ya samu dama zai iya hallaka ka, zai iya kashe ka, yana gurin ka mutu, yana gurin ya wahal da kai. Don kana wannan, shi Allah zai juye shi da dukkan mummunan aniyan shi a kan shi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ita ma kafa 1000 lokacin sahur. Da kaji asararin kenan guda huɗu, da harfanta alif lam lam haƙuri na Allahu. In ka ga dama ka ta yi kullum, ga dama ka kwana 7 sai ka bar shi haka nan. Ka ga dama ka ta yi kullum, ga dama ka kwana 7 sai ka bar shi haka nan, ka dai taɓa yi. Allah kuma bai mantuwa.